Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai kuwa suna fitowa suka sami Jamil yana nan yana jiransa. Bayan sun ƙaraso wurin shi, Zara ta gaisa da shi ta koma can cikin motar Saifuddin ta tsaya. Dan motar ba buɗe take ba, ko key ɗin ma bai ɗauko ba. Tana jin sai faman dariya suke, Jamil na ta yi wa Saif tsiya. Nan ba ɓata lokaci suka yi sallama, Jamil ya ja motar shi ya tafi. Saif kuwa ya je ɓangaren shi ya ɗauko makullin motarsa suka wuce. Bayan sun isa, Zara ta kai akwatinta a ɗakinta, sannan suka wuce ɗakin Saif. Suka yi zaune suna cin gasasshiyar kazarsu da suka siyo a kan hanya, suka haɗa da fresh milk. Bayan sun ci sun yi kat, sannan Saif ya tashi ya faɗa wanka. Yana fitowa ita ma Zara ta je ta yi wankan. Da akwai kayan baccinta a ɗakin, wacce ko da ta gama shirin bacci ta samu Saif har ya yi bacci. Ta hau kan gadon sai kallon shi take. Jikinta duk a sanyaye, tana shafa gefen fuskarsa a hankali. Ta san dole dai yana da buƙatar ta, amma me yasa zai yi bacci bayan ita ma tana so ta faranta mishi? Hakan dai ba yanda ta iya, ta kashe wutar ɗakin tare da shigewa jikin shi ta hau yin bacci. Saifuddin ba bacci ya yi ba, ya buɗe idanuwan shi a hankali yana kallon ta. Wanda ba kaɗan ba ya kewarta, amma kuma baya son ta ci gaba da yi mishi kallon jikinta yake so ba ita ba. Shi yasa kawai ya kwanciyarsa ya kamar bacci yake yi. Baya son ya takura mata. Hakan yasa dole shi ma ya haƙura ya hau yin baccin. Washe gari bayan sun yi sallah asuba ya bata magunguna ta sha saboda yanda jikin nata ya ƙara yin zafi. Ba komai ne ya ƙara mata hakan ba sai rashin samun isasshen bacci. Wacce tana gama shan magungunan ta yi baccin ta rungume a jikin Saif. Tana rungume a jikin Saif da yake ta faman kallon cikinta, hannunsa a kan cikin nata, yana ji a ransa dama cikin nata ya kai wata 9, don ya ƙagu ya ga abin da za ta haifar mishi. Ko da ta tashi daga bacci sai ganin kanta ta kwance kan gado. Saifuddin ya fita baya nan. Nan ta tashi ta yi wanka ta shirya cikin ƙananun kayanta da ya siyo mata a Ingila, da suka yi masifar yi mata kyau, sai ƙamshi take zubawa. Ta nufi kicin ta tsaye tana tunanin abin da za ta girka musu, don yanzu har abinci tana iya ci. Tana cikin tunani ne kawai ta ji an rungumo ta ta baya a hankali. Ko ba a faɗa ba ta san dear ɗinta ne, domin ga ƙamshin turarensa nan. Ta juyo da ɗauke da murmushi tana kallon shi. Da kai tsaye ta samu kanta da faɗawa jikinsa tana murmushi. Cikin murmushi shi ma ya kalle ta ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya shafo cikinta yana cewa, "To ya bebin namu?" Da shagwaɓa ta tafi jikin tana faɗin, "Duk lafiya ƙalau, yunwa dai nake ji, kuma na ga ba komai na yin breakfast a gidan nan." Nan kawai kama hannunta ba tare da ya ce mata komai ba suka tafi gun dining. Kulolin abinci ta gani ya hau buɗe mata su. Ashe ɗan wake ne ya karɓo musu gun Umma har da farfesun kaji. Ai kuwa sosai ta ji daɗi da ganin ɗan waken har da rungume shi tana mai godiya. Sannan suka zauna suka ci suka ƙoshi. Bayan sun gama ya ja ta suka je kan three seater, tana kwance a kan cinyar shi ta yi matashi da cinyarsa. Wayarsa ya ɗauko ya ce ta gaya mai duk abin da babu a gidan ya je ya siyo musu. Zara ta karɓi wayar haɗe da miƙewa zaune ta kalle cikin maraice fuska. Ta ce, "Please dear, zan bi ka." Ya ce, "To ai ba yanzu ne zan tafi ba, sai da yamma, ko har abin da za a ɗora da rana babu?" Ta ce, "Da akwai, kayan breakfast ne kawai babu, sai wasu kayan amfani." Ya ce, "To shikenan, tunda kina zuwa ai ba ma sai kin rubuta min ba ko?" Ɗauke da murmushin jin daɗi ta gyaɗa mashi kai tare da miƙa mashi wayarsa. Za ta koma ta kwanta bai bar ta ba ya ce, "Sorry, zo mu je ki sa layinki a waya, Umma ta ce tana son za ta yi magana da ke." Babu musu ta tashi suka tafi ɗakinta. A tunaninta ko wayar da ta yi fushi ta bashi a barsa ta ce ba ta so, ita zai bata ta maida layinta. Amma da shigarsu ɗakin sai ta ga wata farar leda kan gado. Suka zauna ya buɗe ledar ya fiddo sabuwar waya dal a cikin kwalinta. Irin ta hannunsa da ya ajiye kan gadon.
Da sai lokacin ta lura ashe ba waccan wayar tashi ba ce irin ta Sofi. Tuni ya ajiye ta ya fara amfani da wacce ya siyo musu kwanaki. Har ma ta ƙi dubawa sai yanzu da ya fitar take kallon wayar. Mai kyau, ta ma fi ta farkon tsada. Lokaci ɗaya ta ji wayar ta shiga ranta, don ita har ga Allah waccan wayar ta riga ta fita daga ranta. Ba ta son sake ganin ta tunda ta ga irinta a hannun Sofi. Layinta ta ɗauko ta ba Saifuddin kamar yadda ya buƙata. Bayan ya sa mata layin ya miƙa mata, ta karɓa da sauri cikin jin daɗi tare da yi mishi godiya. Sannan ta shiga duba wayar. Saifuddin sai kallon ta kawai yake yana murmushi, don ya lura sosai ta ji daɗin wayar. Da har ya so ya tambaye ta idan wayar ba ta yi mata ba ya sake canjo musu wata. Ya ga ba kaɗan ba wayar ta yi mata, sai ya fasa bai tambaye ta ba. Ya ciro zoben diamond ɗin da ya sake siya mata. Don shi ma sosai ya fi na farko kyau. Ya kama ɗan yatsanta ya sa mata. Zara ta ajiye waya da sauri tana kallon zoben har tana yarfar da hannunta saboda jin daɗi. Sannan ta yi mishi godiya cikin rungumo shi. Ta ɗago fuskar ta ɗauke da murmushi ta tsaya kawai tana ta kallon shi. Da ƙarara ta hango tsantsar ƙaunarta a cikin ƙwayar idonsa da ta fahimci tabbas ita ɗin da yake so, ba banzan tunaninta da take yi ba. Dan mai son ka ne kaɗai zai riƙa yi maka abin da kake so na ganin ya faranta maka rai. Ganin ba alamar za ta daina kallon sa ya ɗaga mata gira alamar kallon fa. Ta yi murmushi tare da sunkuyar da kanta ƙasa ta kama ɗan yatsan tana shafa zoben. Wacce muryarta a hankali ta ce, "Dear, me yasa kake biye min? Bayan ka canja mana waya kuma ka canja min har da zobe mai tsada haka. Fushi kawai fa ne, amma ai ban ga irinsa a hannunta ba. Da ka bar ni da wancan ɗin baka ɓarnatar da kuɗinka ba, abin ai yayi yawa." Saifuddin da ke kallon ta ɗauke da murmushi ya ja karan hancinta ya ce, "Saboda ke ɗin ta daban ce. Zan iya ɓarnatar da komai nawa ne don nisanta ki da duk abin da ba kya so. Kuma abu komai tsadarsa in dai zai sa ki farin ciki kina kuma ra'ayin shi, to ya gama zama naki muddin bai fi ƙarfi na ba. Na haka ki manta da wancan zoben, ba zan so ki sake ganin shi ba. Bari har ki tuna da wancan fushin naki." Zara da har ranta ta ji daɗi kawai faɗawa jikinsa ta yi tana murmushin jin daɗi da jin daɗin zantuttukan nashi. Shi ma biye mata ya rungumo ta a jikinsa. Suna cikin haka ne ƙarar wayar Zara ya katse su. Zara da a tunaninta ko wayar Saif ce, cike da kasala ta kwantar da kanta a ƙirjinsa. Sannan ta miƙa hannunta ta karɓi wayar da Saifuddin ya miƙo mata, ta kara a kunnenta cikin sake komawa ƙirjinsa ta lafe tana waya da Umma, domin ita ce ta kirawo ta. Bayan ta gama wayar ne Saifuddin ya ce, "Me kike faɗi? A bar shi kawai, zaki iya." Zara da tana kwance a jikinsa dai ta ce, "Maganar mai aiki ce. Umma ta ce wai yau ba za ta samu damar zuwa ba sai gobe. Shine na ce ni dama an bar zancen 'yar aikin, kawai zan iya aikin gidan nan da kaina. Tunda dai tuni na daina ban ruwa a fulawa da sharar waje. Mai gadi duk ya ci gaba da yin abin shi. Ko kuwa ya ka gani?" Saifuddin da ya samu kansa da rashin jin daɗin tuna wahalar da ya ta bata a baya. Jikinsa ɗan sanye ya ce, "No cutie, tunda kin ga yanzu ba ke kaɗai ba ce, da akwai baby na. Ba na son ayyukan nan su zo suna miki wahala. Ko a baya ma da na sa ki aiki da na tuna ba na jin daɗin wahalar da na yi ta baki. Dan Allah ki yafe min, kin ji?" Sai a lokacin Zara ta ɗago ta kalle shi ɗauke da murmushi. Ta ce, "Dear kenan. Ai tuni na yafe maka duk abin da ka yi min." Ya ce, "Na gode." Ya faɗa cikin nuna jin daɗinsa. A hakan suke zaune suna taɓa hirarsu. Har can ya ji Zara ta yi shiru, alamar ashe bacci ya ɗauke ta. Shi ma a hakan barci ya ɗauke shi. Sai kiran azahar ne ya tashe shi, bayan ya yi alwala sannan ya tada Zara. Ya wuce zuwa masallaci. Bai dawo ba sai 2:30, don Saifuddin mutum ne mai ɗan jimawa yana addu'o'i idan ya idar da sallah. Wanda dawowarsa har yana ƙoƙarin shiga ciki ya ji hon. Kafin ya ji ƙarar buɗe gate, hakan ya sa ya juyo don ganin mai shigowa. Ya yi murmushin ganin motar Jamil ce tafe. Jamil ya ƙaraso ya faka motarsa sannan ya fito suka gaisa. Har yana tambayar sa ya jikin Zara. Saifuddin ya ce mai alhamdulillahi. Sannan Jamil ya ce, "Labarin dai da nake ta ce maka akwai shi ne ya kawo ni."
Na kasa zama, na kasa tsaye, ka san ban iya so ba. Tunda Zainab ta soma kula da ni a lokacin da bani da lafiya, na ji wata irin ƙaunarta a raina. Saboda sosai yarinyar tana tausayi na da bani kulawa. Duk da dai na san saboda ƙaunar da take min ne. Don haka ne na ji lalle ita ce macen da ya kamata na aura. Don ba kaɗan ba na san zan samu kulawa sosai daga gare ta. Dan burina kenan in samu mace mai kula da ni. But me kace? Dan ni na ƙagu na sanar da ita, sannan ko zan samu abu na gaya mishi. Saboda bana so in fara gaya mishi ya kasance da akwai wanda take so. Saifuddin da ya ji wani daɗi na jin zancen Jamil ya ce, "A haba, ai bana tunanin akwai wani wanda Zainab ke so bayan kai da har za ta iya fitarwa. Ko ba ta fa kula kowa a dalilinka, ka kuma sani, don haka kama daina wani zance can. Dama na daɗe ina son in ce ka aure ta ko don son da take ma, amma kuma sanin baka son zancen ya sa ni yin shiru. Amma yanzu alhamdulillah, tunda har da kanka ka kawo zancen. Wallahi baka ji yanda na ji daɗi a raina ba. Na kuma yi wa Zainab farin ciki. Don haka ka gaggauta sanar da ita kawai mu sha biki." Cikin dariya Jamil ya ce, "A haba, daga ganin sarkin fawa sai miya ta zaƙi." Saif ya ce, "To me abun jira? Dama can kai take jira. Ta yi ta nuna maka so kana noƙewa. To yanzu da Allah ya sa ka faɗa santa, ai sai a yi mu sha biki, wataƙila ma Zara na haihuwa da sati 2 ko 3 ita ma Zainab ɗin ta haifo mana wani bebin." Wata irin dariya Jamil ya fashe da ita cikin girgiza kai. Ya ce, "Kai fa Saifuddin baka da dama." Saif ya ce, "Allah kuwa, duka duka fa cikin Zara wata 2 ne, bai ko ƙarasa na ukun ba. Kaga ai muna shan biki, kai ma kuna kan gaba." Jamil ya ce, "Wallahi kamar ka san haka nake so, bare kuma tuni Abba yake matsa min na yi aure. Haka ma Zainab gaba ɗaya satin nan duk ta rame saboda tunani da damuwa. Abba ya ce lalle idan bata fitar da mijin aure ba nan da wata ɗaya, to fa zai haɗa ta da duk wanda ya ga dama. Ko tana so ko ba ta so. Jiya ma da kukan ta zo tana gaya min, na rarrashe ta kawai. Ban gaya mata abin da ke raina ba, saboda na fi son sai na zo na gaya maka tukunna, in ji shawarar da za ka bani." Saifuddin ya ce, "Har wata shawara ce? Ai kawai yanzu ka je ka sanar da ita, sannan shi ma abban ka gaya mai tare da nuna mai da wuri kake son a yi auren." Jamil da ke jin wani daɗi a ran shi kamar ma har an yi auren ya ce, "To shi kenan, yanzun nan kuwa zan je in sanar da ita. Don ko da na fito ma na bar ta zaune a farfajiyar gidan, damuwa ta mata yawa. Sai tunani take, shi yasa ma duk na ƙara shiga damuwa. Don san ba na son ganin ta a yanayin da take ciki wallahi." Sai bai ce, "Au haba, abin har ya kai haka?" Ya ce, "Ka san ban iya so ba, jikina har rawa yake. Ban je na gaya mata ba, kar Abba ya riga ni kawo wanda yake shirin haɗa ta da shi." Duk suna maganar ne cikin nishaɗi suna dariya. Kana sannan suka yi sallama, Jamil ya ja motar shi ya bar gidan. Saif da ke tsaye har sai da ya ga fitarsa ya girgiza kansa ɗauke da murmushi, sannan ya shiga daga ciki. Kai tsaye kicin ya wuce, jin alamar Zara na kicin ɗin tana haɗa musu lunch. Ƙamshin abincin sai tashi yake. Da shigar shi ya rungume ta yana kallon aikin da take yi. Ta juyo ɗauke da murmushi ta kalle shi. Da kallo ɗaya za ka mai ka hango farin ciki a tare da shi. Ta ce, "Wane irin albishir ne ake so? Wane irin albishir aka yi maka haka na ga sai murna kake?" Ya ce, "Jamil ne wallahi." Dan ya gaya mata komai. Wacce cikin farin ciki da nuna jin daɗi ta ce, "Allah sarki, Allah ya tabbatar da alkhairi." Amin, Saif ya faɗa wanda har yanzu yana rungume da ita. Ya kalle ta da kulawa ya ce, "Ni kuwa cutie, ina so in tambaye ki. Wai ina kika ji cewa Jamil yana son ki?" Murmushi Zara ta yi sannan ta ce, "Ranar ne kana zaune a falo, ni kuma zan sauko. Na ji kana waya da shi kana ba shi haƙuri a game da ni. Da ya sa lokaci ɗaya na fahimci komai. Dan ka san ka taɓa gaya min labarin cewa akwai wacce yake so da yake jiran a sake ta ya aura. Amma sai baka ce min ni ba ce. Kawai wayar da na ji kana yi da shi ne ya sa na fahimta. Dan kuma na san baka so in sani ne shine na shiru abuna." Ya ce, "Shine ranar sai kika nuna min kin sani don ki ɓata min rai ko?" Zara ta yi murmushi cikin shafo gefen fuskarsa ta ce, "Ya haƙuri, ba zan sake ba. Ɓacin rai ne ya sa." Kamo hannunta ya yana murmushi ya ce, "No Zara, komai ya wuce.
Me kike dafa mana ne? Ta ce farar shinkafa ce da miya. Ya shafo cikinta yana faɗin, ba za ki ji yunwa da yawa ba kuwa kafin abincin nan ya gamu? Kin san fa yanzu za ki ji jiri na ɗibar ki idan kika ji yunwa. Da kin yi abu mai sauƙi. Don komai kika dafa zan iya ci, ba sai kin wahalar da kanki ba. Ta ce dear, to ai wannan masu kaga shinkafar saura kaɗan ta yi, miyar ma tana kan yi. Don na san ina idar da sallah ma an gama. Ta yi maganar ne cikin buɗe mishi shinkafar ya gani, haka miyar ma ta buɗe mai ya gani. Mai cike da naman kaji, har yana jan numfashi saboda jin daɗin ƙamshin miyar. Ya ce, "Wow cutie, abincin nan da gani zai yi daɗi, har na ƙagu a kammala wallahi." Zara ta yi murmushi kawai, bata ce mishi komai ba. Nan ya kamo hannunta ya tafi da ita falo, ya tsiyaya mata fresh milk mai sanyi a cup ya bata ta sha, wai ta rage yunwar kafin abincin ya gamu. Baya son jiri ya zo ya ɗebe ta, yana tsoro. Saboda da jirin ya zo mata gaba ɗaya laulayi dawo mata yake yi. Kuma duk sai ta wahala yinin ranar. Shi yasa ma bata Musa mishi ba ta sha fresh milk ɗin. Duk da ba wata yunwa take ji ba. Bayan ta gama abincin ne suka ci suka yi kat, sannan suka yi wanka, suka yi sallar la'asar, suka shirya suka fita zuwa yin shopping ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi sauraro lafiya.